Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta bayyana akan cewa za ta iya mayarwa da Nijar wutar lantarkinta, kuma kazalika za a iya buɗe bodojin ƙasar ta Nijar da Najeriya domin ci gaba da gudanar da hada-hada a bisa kuma wasu sharuɗai. Dai sai ku gyara zama domin jin sharuɗan. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda al'umma musamman ma a jihar Kano suka fara cece kuce akan sakin Murja Ibrahim Kunya, shahararren yar TikTok ɗin nan da aka yi, wanda aka ta sake ta zuwa gidan kaso bayan da Hizba suka kama ta. Daga bisani kwasam kuma aka ji an ce cewa ba ta ma gidan gyaran halin, yayin da wasu suka fara bayyanawa kan cewa ta tsere. Shi kuma dai alkali da kuma daga bakin kai tsaye daga gidan yarin sun bayyana kan cewa takarda aka turo musu suka saki Murja. Dubbannin al'umma dai sun fara cece kuce akan cewa tabbas fa lamarin Najeriya kamar dai doka ba ta aiki akan mutane, domin idan mutum yana da uwa a gindin murhu, duk abin da ya fa a ƙasar ta Najeriya to zai iya cin banza. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku. Shin kuna buƙatar a buɗe bodar Nijar da Najeriya da kuma maidawa Nijar ɗin wutar lantarkin ta? Amma fa matuƙar sai idan Nijar ɗin ta amince za ta ɗiba wa'adin ƙanƙanin lokaci domin maida mulki ga fararen hula da kuma sako Muhammadu Bazoum. Shin kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani su ɗiba wa'adin ƙanƙanin lokaci domin maida mulki ga fararen hula? Shin kuma kuna goyon baya da saki Muhammadu Bazoum? Shin kuma kuna goyon bayan ƙasashen uku su koma cikin ƙungiyar ECOWAS? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu tana ganin cewa da yiwuwar za ta iya buɗe bodar ƙasar ta Nijar da Najeriya da kuma maida wa Nijar ɗin wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya ta datse tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar a shekarar bara da ya gabata, wanda ƙungiyar ECOWAS ta bayyana rashin jin daɗin ta, wanda kuma shugaban ƙungiyar dai shine shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu bai yi wata wata ba gurin sanya Nijar a duhu da kuma rufe bodar iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya, wanda hakan ya jefa dubbannin al'umma da tar da Allah wadai, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, akan cewa tabbas wannan fa zalunci ne ake yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar tunda sun nuna suna goyon bayan sojawa. Sai dai kuma shugaban ƙasar kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yamma wato ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya dai bayyana haka ne akan cewa matuƙar idan Nijar ɗin sun amince za su ɗiba wa'adin ƙanƙanin lokaci domin mai da mulki ga fararen hula tare kuma da sakin tsohon shugaban ƙasar waɗanda aka hamɓarar da gwamnatinsa kuma yake tsare a fadar shugaban ƙasar a hannun sojawa wato Muhammadu Bazoum, da kuma sako Muhammadu Bazoum daga hannun sojoji, tare kuma da kuma ƙasar ta Nijar ta dawo cikin ƙungiyar ECOWAS. Ko da kuwa ba ta da ƙungiyar ECOWAS ba, to fa ana buƙatar da ta ɗiba wa'adin ƙanƙanin lokaci domin mai da mulki ga fararen hula da kuma sako tsohon shugaban ƙasar. Matuƙar idan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin da gwamnatin tasu sun amince za su aikata hakan, to fa tabbas za a janye musu takunkuman da aka kafa musu gaba ɗaya akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda shugaban ƙasar kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO Bola Ahmed Tinubu ya nuna takaicinsa da kuma tar da Allah wadai da juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar, da kuma yadda ƙasashen guda uku Nijar, Mali da Burkina Faso suka fice fit daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, wanda kuma hakan bai yi wa mambobin ƙungiyar daɗi ba, da kuma ƙasar ta Faransa tare da sauran wasu ƙasashe, domin ana ganin cewa tabbas fa kamar koma baya ne da kuma taɓarɓarewar da kuma kawo ƙarshen ƙungiyar ECOWAS ɗin domin ficewar mutane uku. Tabbas Bola Ahmed Tinubu a mulkinsa ne dai a matsayinsa na shugaban ƙungiyar aka samu wannan gagarumin ɓaraka wanda tun da aka kafa ƙungiyar ba a taɓa samu ba. Yasa Bola Ahmed Tinubu ya fi kowa takaicin ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar tasu. Idan kuma muka koma jihar Kano a ƙasar ta Najeriya, shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya, wanda a baya dai hukumar Hisba ta yaram da ita, daga bisani aka ta sake ta zuwa kotu, daga kotu kuma aka ta sake ta zuwa gidan gyaran hali.
Sai dai kuma an nemi Murja a gidan gyaran halin ba ga Murja ba, yayin da al'ummar jihar Kano suka fara cece kuce akan sakin Murjan. Rahoto dai na nuna fitacce a TikTok ɗin wato Murja Ibrahim Kunya da a baya-bayan nan kotu ta sake ta zuwa gidan gyaran hali ta shaƙi iskar 'yanci. A makon da ya gabata ne kotun shari'a musulunci da ke Gama a jihar Kano ta ba da umarnin a tsare Murja a gidan gyaran hali na Kurmawa bayan da hukumar Hizba ta kama ta bisa zargin nuna rashin ɗa'a da yunƙurin jefa 'yan mata cikin karuwanci. Kotun dai ta nemi a tsare 'yar TikTok ɗin ne ma har zuwa ranar 21 ga watan Fabrairu, sai dai bayanai na cewa an ba da beli, lamarin da ya fusata wasu al'umma a jihar Kano. Mutane da dama a shafukan sada zumunta sun yi ta bayyana ra'ayinsu kan yadda ake cewa Murja Kunya ta samu beli duk da cewa kotu ta buƙaci a tsare ta har ranar Laraba ranar 21, amma sai kuma aka ga an sako Murjan, yayin da al'umma suka fara tunanin cewa wato fa yanzu a ƙasar nan dama tun asali idan mutum yana da uwa gindin murhu to fa tabbas ya fi ƙarfin doka. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito kakakin kotun Mozambique Ado Ibrahim Fage yana cewa bai san da faruwar lamarin ba. Ya ce mun kuma ji cewa an sake ta ne daga gidan yari. Alƙalin kotu ya ce zai yanke shawara kan ko ya ba ta beli ko a ranar 20 ga watan Fabrairu. Ba mu san abin da ya faru ba, ba za a iya sauya abin da ya faru a kotu ba, musamman kan wannan yarinyar da ba wannan ne karon ta farko na ta zuwa gidan gyaran hali ba. A nashi ɓangaren mai magana da yan hukumar gidan gyaran hali Musbahu Kofar Nasarawa ya ce an sake ta ne bayan samun umarni daga kotu. Ya ce hukumar gidan gyaran hali na tafiye ne bisa tsarin doka kuma tana aiki na kamar banki, takardu ke shigar da kai, irin takardun kuma ke fitar da kai. Ya bayyana kan cewa takardu ne za a kawo a ajiye ka, kuma kazalika takardu ne za a kawo a ƙara ba da kai. Ana dai tuhumar da Murja Ibrahim Kunya ya TikTok ɗin, kamar yadda kwamandan Hizban jihar Kano Sheikh Ibrahim Daurawa ya ce tuhume-tuhumen da ake yi wa Murja Kunya sun haɗa da razana al'umma da kuma ayyukan baɗala da kuma tayar da hatsaniya da kuma tayar da hankalin al'umma da kuma kawo ɓata gari cikin unguwa, ikirarin cewa ita ce shugaban karuwai da kuma 'yan kwalta. Ana tuhumanta ne dai a bisa duk irin waɗannan abubuwa, amma kuma duk da haka sai kuma kawai muka ji labarin akan cewa kotu ta ba da umarnin a saki Murja Ibrahim, wanda mu ma karan kanmu abun ya ba mu mamaki, domin tabbas ba a ƙasa akwai waɗanda suke da uwa gindin murhu suna ganin cewa kamar sun fi ƙarfin doka. Kamar da Malam Ibrahim Aminu Daura ya ce ko da kuwa mutum ya fi ƙarfin dokan duniya, to fa akwai tabbas akwai dokan lahira. Kuma ai kamata ya mutum ma ya gode Allah da idan yana aikata laifi har ya samu aka kama shi aka ce za a hukunta shi, domin gyara ne wanda za a masa, wataƙila sanadiyan wannan hukunta shin da aka yi Allah ya sa ya shiryu. Amma mutum yana aikata ɓarna ana tsaya masa kuma ana nuna masa cewa duk abin da ya daidai ne, ba malukin da ya sai hukunta shi a wannan duniya, to fa tabbas wannan fa ba fa gata ake yi wa mutum ba, domin a ran lahira duk duniya ba malukin da ya isa ya ƙwace mutum daga irin hukuma da kuma hukuncin da Allah ya yi niyya ya yanke wa bawa. Gwara ma mutum tun a nan duniya ya bari a yanke masa hukunci, wataƙila Allah zai sa hukuncin ya zama silar shiruwarsa daga gurin irin aikata munanan baɗala da ake aikatawa. Amma abin mamaki wasu ya ga mutum ya aikata laifi, idan aka ce za a hukunta shi, musamman idan yana da uwa a gindin murhu, sai ga an tsaya masa an wanke shi daga laifin da ya aikata.